A cikin irin wannan unguwa da ke cike da hayaniyar yara masu zuwa makaranta ko akasin haka, abu guda ne ke jan hankali: bangon gidaje da suke cike da rubuce-rubuce ko zane-zane. A cikin wannan hali na hango Aisha Ahmad, 'yar aji ɗaya, riƙe da gawayi da ledan omo, tana rubutu a bango tana sharewa. Me wannan kika rubuta?
Fensir.
A ina kike rubutawa?
Gini.
Bayan fensir sai da me da me kike rubutawa?
Da cleaner da takarda.
Wannan mene?
K.
Wannan mene?
R.
Wannan mene?
S.
Wannan mene?
T.
Wannan mene?
D.
In an haɗa ya zama me?
Pencil.
Ko me ke sanya yaran wannan rubuce-rubuce? Abdurrahman Umar ya mai da mu shekarun yarintansa.
Eh, akwai zanen kwali na magi, to mukan yi ƙoƙari tun muna yara mu zana foton wannan kwalin sosai, amma na ta yunƙurin zanawa, na yi, na yi, na yi, gaskiya ban san adadin bango da guraren da na ɓata ba da gawayi.
An taɓa zane ka akan wannan abun da kake yi?
Kai, sosai ma. Akwai wani mutumi a unguwarmu, gaskiya yana da ɗan hali, to yakan gyara jikin katangansa, to mu kuma wannan gurin in an gyara gaskiya yakan yi mana daɗin yin rubutu. Gaskiya in mun je mun zana, kowa in ya zana nasa yana fita, to sukan yi yunƙurin su zo su hana mu. To gaskiya sun sha kama mu, in sun ƙure mana gudu su kama mu su zane mu yadda ya kamata, amma duk da haka baya hana gobe mu koma.
Sai dai mamallaka waɗannan katangu na ganin zunzurutun ƙeta ke sanya yaran yin zane da gawayi a bango, ko da yaya ka ƙawata shi, kamar yadda Nasir Sani ya shaida mun.
To, a tunanina gaskiya kai tsaye zan ce ma mugunta ne kawai. Don wasu yaran suna ganin kamar daidai ne a wajensu, wasu kuma rashin tarbiyya ne don mugunta tsantsa yake sa suke wannan abu. Don na sha fama kan haka, wanda na yi ƙoƙari na gyara gidana, na fenta don na yi mai don na ji daɗi a raina, na gyara ƙofan gidana, kawai zan samu an zana. Wannan abun yana ɓata min rai, tabbas mugunta ce.
Yayin da al'umma ke yi wa aikin yaran kallon zunzurutun keta, su kuma masana halayyar ɗan adam irin su Malam Mu'azu Muhammadu Habibu na kolejin horas da malamai na tarayya da ke Yola cewa suke a'a, sako yaran ke ƙoƙarin aikewa a yanayin tunani irin nasu.
Na samu wani yaro da ya zana keke mai ɗan karen kyau. Na ce wannan keken fa? Ya ce keken nan wallahi so nake babana ya saya min keken nan saboda ya matsa in karatu ko wajen kuma da nisa. Wani kuma zo ya sake wani zane ya ce ai ba a so na a gidan nan wallahi, to ni zan tafi in shiga duniya tunda ba kwa so na. Ce ai kullum duka, kullum matsin lamba, sai karatu, shi ya kasa karatu, ya za sai muka yi muka ce a'a. To ala ayi halin na dubi bincike na gaba ɗaya, na duba a matsayin na mai sanin halayen ɗan adam, yaran da suka rubuce-rubuce lallai akwai manufa.
Duk da cewar ana ci gaba da sabunta fenti kan wannan rubuce-rubuce, su ma yara suna ƙara azamar rubuta wasu. Shin lokaci bai yi ba da za mu fahimci saƙonnin da suke ƙoƙarin isarwa ta wannan hanya? Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.